بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله. Insha Allah za mu ci gaba da karatu a cikin wannan littafi namu mai albarka, wanda wannan shine darasinmu na 28 a cikin wannan littafi namu mai albarka, Kaifa Tahfazul Qur'an, wato ta yaya za ka haddace Alƙur'ani mai girma, Ahkamu Tilawatil Qur'an, wato hukunce-hukuncen karanta Alƙur'ani mai girma, Ulumul Qur'an, ilmoma da suka shafi Alƙur'ani mai girma, Mawaqifun li Ahlil Qur'an, wato matsayi da daraja na ma'abota Alƙur'ani mai girma, wallafar babban malami Dr. Mustapha Murad, wanda muke gabatarwa duk ranar Litinin. Wanda kuma in ba a manta ba, har yanzu dai ba mu gushe ba, muna cikin wannan babi da yake magana al'adabul kharijiyatu liqari'il Qur'an, wato wasu ladubba waɗanda suke na zahiri, waɗansu ladubba waɗanda suke na waje, liqari'il Qur'an, da ya dace, da ya kamata a kalli makaranci Alƙur'ani da su. Wato a cikin wannan babi akwai abubuwa guda 18, wanda mun yi sharhin abubuwa guda 12 a darussa da suka gabata, wanda insha Allahu yanzu za mu tashi akan abu na 13. Malam ya ce yustahabbu takbiru Allahu akbar min surati duha ila surati nas, wato an so a dinga yin kabbara daga suratu duha. Wato misali, idan mutum ya zo ƙarshen sura, wato idan mutum ya zo ƙarshen sura sai ya ce Allahu akbar, sannan sai ya shiga sura ta gaba. Misali, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, sai mutum ya ce Allahu akbar, sai bismillah, ya shiga sura ta gaba. Wa ila rabbika farghab, sai ya ce Allahu akbar, sai ya shiga sura ta gaba. Alaysa Allahu bi ahkamil hakimin, wato ƙarshen suratul Tin, wato sai ya shiga sura ta gaba. A kalla la tuti'hu wasjud waqtarib, Allahu akbar, sai ya shiga sura ta gaba. Ila akhiril mushaf, wato har zuwa ƙarshen mushafi. Wato an so, amma ba wajibi ba ne. Wato istahabba ba'dul qurra, wato wasu daga cikin makaranta Alqur'ani, wato wasu daga cikin qurra, wato sun so a yi hakan, wanda wannan ɗin a haƙiƙanin gaskiya, wanda hakan bai tabbata daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Amma istahabba ba'dul qurra, wasu daga cikin qurra wato sun so a yi hakan. Sai abu na 13, sai abu na 14 a cikin wannan babi, a babi na al'adabul kharijiyatu liqari'il Qur'an, wato ladubba. Abu na 14, alqira'atu fil mushaf afdal min alqira'ati min hifdhi, wato yin karatun Alƙur'ani a cikin mushaf, yin karatun Alƙur'ani a cikin Alƙur'ani, wato ya fi falala, wato ya fi lada, wato akan mutum ya riƙa yin tilawa da kansa ba tare da kallon Alƙur'ani ba. Saboda me yasa? Wato li'annan nazra fihi, Wato saboda shi kallon Alƙur'ani mai girman ibadatun matluba, ya salam. Wato shi kallon Alƙur'ani mai girman, wato kawai mutum ya kalli Alƙur'ani, wato ibada ce mai zaman kanta. Allah ya mana falala, Allah ya mana buɗi, ya zamana cewa ko da yaushe, wato ya zamana cewa farkon abin da muke fara kallo idan muka tashi da safiya ya zamana cewa Alƙur'ani ne mai girma. Sannan kuma Allah ya mana buɗi, Allah ya sanya ƙarshen abin da za mu kalla idan mun je kwanciya ya zamana cewa Alƙur'ani ne mai girma. Wanda Allah sai ya mana gaman katar a hakan, wanda za ka ga wani farkon abin da zai fara kallo idan ya tashi da safe shine wayarsa, ya salam. Sannan kuma ƙarshen abin da zai kalla shi ma na ƙarshe a hannunsa wato shine wayarsa. Allah ya kiyaye mu, Allah kuma ya tsare mu daga wannan abin. Allah ya tabbatar mana da Alƙur'ani a cikin zukatanmu. Sai abu na 15 a cikin wannan babi, wato babi da yake magana akan wasu ladubba da ya kamata a kalli makaranci Alƙur'ani mai girma da su. Wato abu na 15 ya ce, yusannu tahsinu saut bil qira'ati wa tazyiniha. Wato an so mutum ya kyautata sautinsa, ya kyautata karatunsa, wa tazyinuha, sannan kuma ya ƙawata wannan muryar tasa. Ya zamana cewa muryar da kake karatunka na Alƙur'ani da ita murya ce ta musamman. Wato sai ka tace, ka zaƙulo, ka zaɓo muryar da ta fi daɗi wadda da ita ce za ka yi karatu. Wato ya zamana cewa murya da kake magana da ita tana da bambanci da wadda kake karatu. Ya zamana cewa mafi daɗin muryar da kake da ita, da ita za ka yi karatun Alƙur'ani mai girma. Fa in lam yakun hasanu saut, wato idan shi ya kasance mai karatu ba shi da daɗin murya, hassanahu, to ya daɗantar da muryar tasa, mastata'a, wato gwargwadon ikonsa. Wato ka yi iya ƙoƙarinka, ka yi iya ƙoƙarinka ba tare da ta'annuti ba, wato iya ƙoƙarinka na ka ga cewar ka yi iya ƙoƙarinka ka kyautata muryarka wadda za ka ke karatun Alƙur'ani da ita, wanda wannan abu sananne ne a wajen almajirai kamar mu. Sai abu na 16 a cikin wannan babi da yake magana akan al'adabul kharijiyatu liqari'il Qur'an, wato ladubba waɗanda suke na waje, waɗanda suke na fili ga makaranci Alƙur'ani mai girma. Yustahabbu qira'atahu bitafkhimi, wato an so, wato idan mutum zai yi karatu ya ɗan kumbura karatun, ya ɗan girmama karatun, ya zamana cewa ba, wato ba a so wala yukhda'u sautu fihi ka kalamin nisa. Wato ba a so mutum ya riƙa yin yanga, yana yin wani abu, wato wani dai abu gashi nan dai kamar muryar mata. Wato a wajen karatun Alƙur'ani ba a so mutum kuma ya zamana cewar ya canza muryar, wato muryar ta zamana cewa kamar murya gashi nan namiji ne, amma kuma in ya zo karatu sai a riƙa jin muryar tasa tana kamanceceniya da muryar mata. To wato ba a so a riƙa yin haka. Wato idan mutum namiji ne, idan ya fara karatu, wato gashi nan muryar tasa mai daɗi ce, tana da garɗi da zaƙi, amma kuma ana ji an san wannan muryar namiji ce. Ba kuma shi ya zamana cewa shi namiji ba ne, amma kuma idan ya zo wajen karatu, yana karatu a riƙa jin muryar tasa kuma tana kama da ta mata. Wanda a hakan ma a cikin magana ta yau da gobe ma haka kusan abun wato kushewa ne, ya zamana cewa ga shi nan mutum namiji ne, amma kuma ana jin sa yana yin irin muryar mata. Wato a magana ta yau da gobe ma, to ina kuma ga a ce karatun Alƙur'ani ne mai girma. An gane ba? To wannan ina ga shi ne ƙarshen abin da za mu faɗa a cikin wannan darasi namu na 28, wanda insha Allahu in Allah kai mu satin gaba sai mu tashi a inda muka tsaya. Mun yi magana kan abubuwa guda uku, abu na 13, abu na 14, abu na 15.
Abu na 16. Abu na farko, wato an so a riƙa yin kabbara min surati duha ila suratin nas, wato idan ka zo ƙarshen sura, wato sai ka yi kabbara, sai ka shiga sura ta gaba. Wannan shine abu na farko da muka tattauna cikin wannan darasin. Abu na biyu kuma, wato karatu a cikin Alƙur'ani ya fi fiye da mutum ya riƙa karatu a cikin hardarsa, wanda wannan abun yana da fuska guda biyu, wato fage na tilawa daban, wato fage kuma na karatu daban. Wato dole mutum zai ware wa kansa duka abubuwan ya raba sa, ya zamana cewa mutum yana mayyaze irin waɗannan abubuwan. Wato wannan ana magana ne akan falala, amma hadda ma tana da falala, amma shi kallon Alƙur'anin a yi karatu ibada ne mai zaman kansa, wanda ina ga wannan abu ne wanda yake a fili a gare mu insha Allah. Sai abu na 15, wanda shine wanda muka magana a kansa, wato an so mutum ya ƙawata muryarta, wato a daga cikin, wato ya zaɓo muryar da tafi kowacce daɗi idan zai yi karatun Alƙur'ani mai girma. Sannan kuma an ƙi mutum ya riƙa yin kalan muryar mata idan ya zo karatun Alƙur'ani mai girma, wanda kuma ga shi in an gansa shi namiji ne. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda kuma muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. الحمد لله.